Akwai uwar da ta ce wa yarta, "Wallahi ko mutuwa zaki, sai na aurar da ke ga wani. A tarihi wallahi sai na ji cewa an ɗaura auren ki da wani," saboda wani ya gama sallamarta. Tunda yanzu iyaye mata sai wanda Allah ya kuɓutar, sun zama shanshani, sun zama 'ya'yan kaji 'yan cak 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 cak. Da zarar saurayi yana jefo dan wani abu, wata recharge card kawai ake tura mata, za ta ɗauki ta bayar. Wata 'yan hidima ne ake mata, dan madara ake turo mata, wata katin waya ake tura mata, wata kaza. Ta yadda ba za ta yi bincike akan mijin da yake neman yarta ba, za ta ce dole yar sai ta auri wannan miji saboda yana mata hidima, wataƙila kuma halinsa bai da kyau. To shi ma wannan yakan sa mace ta fanɗare, saboda ba a samu takayyuf ba, ba ta dace da shi ba, ɗabi'arta da tasa ba iri ɗaya ba ne. Don haka anan me yasa na kawo wannan? Ina so ne na yi magana akan ku daina haɗa aure tsakanin mutanen da ba su dace da juna ba. Kun ga dukan ku yanzu kun zama iyayen 'ya'ya, duk ga 'ya'yana a gaban ku. Ku yi ƙoƙari ku yi 'ya'yan ku tarbiyya islamiyya. Sannan idan yarinya ta zo munzalinta na aure, to a tabbatar ta auri mutumin da take so, yake son ta, kuma suka dace tare da juna. Matukar ba su dace ba, to auren baya zama. Muna da cases, zawarawa sun yi yawa a waje, a makarantun islamiyya zawarawa, a bakin titi zawarawa, masu toya kosai zawarawa, masu gasa masara zawarawa, masu kaza kaza zawarawa, masu wane ne wanke wanke a gidan masu kuɗi zawarawa, wane ne zawarawa. Abin ya yi yawa. Masu diploma zawarawa, NCE diploma zawarawa, wane ne zawarawa. Aure yana ta mutuwa. Sai ki ga yarinya karama duka duka da ɗan ƙaramin goyonta a baya, shekarar tana shekara 2 da ɗan goyonta a baya. Me ya faru? Ita ma bazawara ce, saboda an je an yi auren a cunkushe, ba kula da ka'ida ta ainihin wato shari'a ba. Don haka idan mace bata dace da miji.